Chers compatriotes, depuis les événements du 26 juillet, nous subissons des sanctions inhumaines imposées par la CEDEAO et l'UEMOA. Brave peuple, ces sanctions, loin de nous faire fléchir, nous ont plutôt permis de croire en nous et en nos autorités. En dépit du renouvellement et du durcissement des sanctions, nous voilà aujourd'hui dans une nouvelle ère de coopération, porteuse de grand espoir, répondant aux aspirations du peuple du Sahel. L'AES, une vision, un objectif commun. Iri laabiize suubanantey, za hini barmayyaŋo kaŋ te juillet hando jirbi 26, CEDEAO da UEMOA goono ga iri jukke da sanka laaloyaŋ kaŋ sinda ba alhaali. Iri laabiize kookarantey, takunkumo kaŋ i laasaabey ra hima ga iri gurfandi no naŋ hunkuna iri yadda iri boŋ ga, iri ye ga naanay iri wane jine funey ga. Ba kaŋ i na sankey wo tajandi, i ye g'i gaabandi, iri neeya lokaci taji ra, waafakay zaamaani kaŋ iri Sahel izey talaato borey kulu naanay a ga, zama se a gonda maana. AES, miila da niyya folloŋ.
Al'ummar ƙasarmu ta Nijar, tun daga abin da ya faru a ranar 26 ga watan Juyan shekarar 2023, mun ta cin karo da hukuncin zalunci kala-kala, wanda ECOWAS da UEMOA suka ƙaƙabawa ƙasarmu. Jama'ar ƙasarmu masu nagarta, tabbas wannan hukuncin zalunci ya sosa ranmu matuƙa, amma ya ƙara mana ƙarfin yarda da kanmu, tare da ƙara biyayya ga magabatan ƙasarmu. Duk da yawaitawa haɗe da raɗaɗin wannan gallazawa da suke ma ƙasar Nijar, yau da gobe, ga mu cikin wani sabon yanayi na haɗa wata babbar alaƙa da za ta kai ƙasashenmu cikin wata sabuwar rayuwa da za ta inganta rayuwar al'ummar ƙasarmu. AES, ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen Sahel, hange iri ɗaya, manufa ɗaya, a tare da juna.